Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Shu'aibu Wada, ciyaman na Garkuwa Youth Organization kuma madawakin Tilden Fulani. Wata ƙungiya ce da aka buɗe ta asfa yadda za a yi a taimaki wasu na ƙasa da mu saboda irin matsalolin da ake shiga a kudancin Najeriya. Na farko, a kowane lokaci muna ikirarin cewa mun zo garin nan a cikin talauci, muna ƙoƙari mai leburanci da sauransu, muka shiga wani hali wanda mun dan sha wahala. So har Allah kuma ya kai mu matsayin mu da muka tashi cewa to me ya kamata mu taimaki. Akwai waɗanda suke zuwa wayanda mu lokacin da muka bar baya akwai su irin har yanzu. To kaga dole za mu ƙirƙiri wani abu wanda za mu ba mu mutanen nan gudunmuwa da wayar da kai da sauransu. Yanzu idan ka duba wani abu kamar farkon zuwa na ni library, da na fara leburanci, daga nan ina dan shiga ina kasuwa jifa jifa, ina dan samun wasu abubuwa, daga nan na faɗa harkar transport. To ka san shi duk abin da zaka ce zaka yi garaje, to gaskiya akwai matsala a cikinsa. Duk abin da ko addini ya tsara mana yadda zaka yi ka nemi hanyoyin neman kuɗi da sauransu, dole sai ka bi hankali. Idan ka ce zaka matsa, to gaskiya akwai matsala. A zahirin gaskiya ita an da aka samu Garkuwa kenan, saboda aka haɗa kai ake ba da gudunmuwa da to na ƙasa da kai ya samu matsala zaka ba shi gudunmuwa, ko a gefen karatu ko kuma a gefen zuwa wasu matsaloli da ake ta faruwa da su. Shi sa muka kirkiri wannan ƙungiya ta Garkuwa. To kuma in aka ce Garkuwa, kowa dai ya san ma'anar garkuwa. In dai aka ce dan arewa ne, ni jarumi ne a inda ake faɗa. Wato a gida ina ɗan taɓa karatu, na yi primary school, na yi secondary school, abu ya citira. Dan na tashi a cikin dai yanayi sai dai a hankali, amma kuma Allah ya ba mu gudunmawa da yake ce muna da gudun zuciya. Wanda a yanayin da muka tashi nan, ka san iyayenmu talakawa ne. Da muka ga abun ya citira ba daman ci gaba da karatu, sai na ce kai, barin tafi Port Harcourt. Allah da ikonsa na kama hanya na zo Port Harcourt. Akwai wani mutum na sauka, ɗan garinmu ne, ɗan Tilden Fulani, sunan sa Mala Yawu. Muka sauka kusan wata guda. Daga bayan na ce kai, ni kuwa wannan zaman ya ishe ni, gida zan koma. Allah da ikonsa sai ya kawo ni wannan tasha ta Yamzu. Zan hau mota, zan hau motar nan, sai na ga yara matasa, na ce kai, ba zan tafi ba, in dai waɗannan yaran ba su mutu ba, to ba zan mutu ba. Allah da ikonsa na zauna a kasuwan nan, na ci gaba da neman kuɗi, ina nema kaɗan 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 kaɗan. Na yi da koyan da baka zato, leburanci ba irin wanda ban yi ba. To har Allah da ikonsa yanzu ya kawo matsayi na cewa mun samu wani abu da irin waɗannan position din na zama a kudancin Najeriya. Allah ya mana albarka, ya zama albarka. Shiga gaskiya matsaloli wanda kuma Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin. A yanzu haka kaga ina da 'ya'ya guda 10, ina da mata uku, banda 'yan uwa wanda nake control suna nan ba iyaka. To kaga dole mu yi Allah godiya a irin waɗannan abubuwan da kuma yadda muka tsinci kanmu a yanzu gaskiya. Ai ba wheelbarrow ba, na ɗauki da kuma aka dangam a kama, na ɗauki kaya sosai wanda na yi tashi a yanzu nan, in dai a ƙarfi ne har yanzu babu leburan da ya ƙarfi ne har yanzu. Wato tsakanin da Allah akwai babbar matsala. Matsalan shine na rashin haƙuri. Mutum yana garaje, yau na hau, wani ya hau mota, ni ma zan hau, wani ya yi aure zan hau, ko kuma tabbas ni mazanin Fatakwal ne, a'a wani ya hau jirgi, ni ma shi nake ƙoƙari in ringa hawa ina zuwa arewa. To ni idan na duba rayuwata da kai wannan ba, to ba zan yi shi ba. Inda za mu yi haƙuri. Yanzu misali akwai matsaloli da suke ta faruwa a wajen ayyukan mutane ne, za su turo muku amana na kuɗaɗen su, amma saboda ka ɗauki hidiman da ya fi ƙarfinka, sai ka ga ka je ka yi hidiman da ya fi ƙarfinka, ka taɓa kuɗin mutane wanda ba ƙananan kuɗi ba ma. Yanzu irin cases da muke ta fama da shi, wallahi wa'yansu har yanzu suna turo mutanen su ne, ƴan uwansu zo su zauna su kare abu akan maganar dukiyarsu, saboda mai irin matsalolin da muke fara. Yanzu misali akalla ni ina da yara sun kai 10 yanzu ko akalla 10 nan sun same ni tun daga ina gaya musu cewa to ga irin daga position da na fara har na kawo mataki kaza, har na taka kuma kaza kaza. Yanzu akwai yaro na da yake wanda ya kusa ƙarfi na yanzu, kusan ƙarfin mu ɗaya. To ita rayuwa idan zaka ce zaka yi mugunta, baka san me taimakon ka ba sai Allah. Ko yau ka ci gaba da tabbaci ana samu ko babu samun, to in Allah ya sa kai gurin din wasu, zaka ga cewa su sun tashi za su taimake ka. Duk mutumin da aka ce yau wani ya ɗauki dukiya ya baka, to me ya kamata kai? Ka bi tattali yanda kai ka samu shi ma ya samu, shine magana ta gaskiya. Amma idan aka ce za a fi son zuciya, abu abin da ake buƙata na jin daɗin rayuwa, to ba za a same shi ba gaskiya. Kuma irin wannan din yana kawo ma illa ga jama'a. Dan yanzu akalla kaga wanda ina tunani ina da abokanai wanda mun fara harkar nan da su, akalla sun fi mutum 10 wanda yanzu bai wuce mu uku ba.
Saboda rashin gudun zuciya, ana taɓa kayan mutane, a baka amana ka ci amana. To kaga duk wanda ya ci amana wani ko Allah ba zai bashi ba. Shine magana ta gaskiya. Ta gaskiya shine yau idan aka ce mutum uba zai kula ɗansa, sitirarsa kai ne, cin abincinsa kai ne, makarantarsa kai ne, a kowane lokaci ya zama na ɗanka bayi da lokacin da zai zauna a gida, koyaushe yana cikin karatu ne. Magana karatu ko shine yau idan Allah ya sa maka ƙarfi, ni babban abin da zan yi magana akai shine tabbas masu hali ku taimaka maƙotanku. Idan ka duba kaman kudancin Najeriya, kaman gefen Yarbawa, za ka ga makoci ya ɗauki nauyin mutum uku, mutum biyu na karatunsu, wanda makoci ne yana da hali. Amma mu sau da yawa ba haka yake faruwa ba gaskiya. To misali ni ban yabi kaina ba, idan aka ce ina da makota akalla yanzu ina kula da yara huɗu ko biyar, wannan ma yana kula da yara huɗu biyar, za a samu sauƙi. To wanda ba shi ne yanzu kusan arewacin Najeriya yake faruwa ba. Idan Allah zai sa mu samu irin waɗannan abubuwan, muna kula da 'ya'yan makota wanda ƙarfin su bai kai ba, to insha Allah za mu samu sauƙin wasu abubuwa. Magana ta gaskiya shine lallai ya kamata mutane su ringa duba menene za su ba da gudunmawa a cikin al'umma. Wanda irin matsalolin da ake samu, rashin gudunmawa da ake samu a cikin al'umma shine ake samu wannan matsalolin. Kaga yaro ya zama wani iri anguwa, wanda kuma mutum ɗaya zai iya ɓata yara da yawa ga suna a cikin al'umma. To gaskiya ina kira ga mutane a ba mu talaka gudunmawa da abinci, especially kula da yara a maganan samun ilimi, especially kula da yara. Wallahi ni yanzu a matsayina yaro na inda ya ci abinci, inda na waya da shi zai ce baba na ci abinci, Allah ya saka da alheri. Kuma ana koro shi a makaranta ko kuma a ya je makaranta akan maganar littafi zai kira ni fa ba littafi kaza, zan ce kuma maza kai. Ko yaron makwata na ne ina iya haka. To kaga idan ɗaya ana haka, insha Allah za a samu zaman lafiya a kowane community. Su rasu wallahi. Wato alhamdulillah ban yi rayuwa da iyayena ba, na dan fara daga iyayena dukansu Allah ya musu rasuwa. Sai na zo wajen ana wajen kanin babana da wan babana, shi ma kanin babana ya rasu, da ƙarshe ma shi ma wan babana ya rasu. Kuma Allah da ikonsa sai ya zama da ni ne na riƙe family ma gaba ɗayan su. Saboda most of the time idan ka zo office nan a yanzu zaka ga 'yan ƙasa ma sun fi zuwa tururuwa na neman yanda za su ji cin abinci, especially neman abinci. Za ka ga wani ya so ya ce ma bai da abin da zai ci, wani kuma aiki yake nema da sauransu. To waɗanda suke ƙarƙashi na yanzu nake aiki da su, bayan da chance da zan ɗauki wasu mutane, dole su ne su ma suke ba da wani gudunmawa a wani gefe. Idan shi ya samu abin yi zai ɗauki wasu mutanen yayi. Amma yanzu ba zan iya ce ma ga adadin mutanen da nake aiki da su ba gaskiya. Magana ta gaskiya shine ka san akwai su da yawa wanda za ka yi aikin alheri sai wani ringa ce, especially ma wasu mutanen za su ringa cewa kana kashe kuɗin ka banza kana kaza. Wallahi most of the time idan na aikin addini na kashe naira 100,000, to ba zan taɓa sati biyu ban samu sama da 500,000 300 ba. Na farko kenan. Na biyu kuma na san shi addinin nan gaskiya ne, ai ba neman kuɗi ne kawai ya kama gudu ba, mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci. Yau irin gudunmawar da na bayar, idan ba manta ba akwai wani babana a babanmu aboya mai baban abokina ne. A lokacin da idan Allah ya hore masa kuɗi, dukkan wani aikin addini da ka sani ya ɗauka, ice mana bai taɓa kwana da yunwa a gidansa ko kuma makocinsa ba, in dai ya sani. Yana ba da gudunmawa ma addini, duk abin da ya dace a addini zai gina masallatai, gina makarantu da sauransu, ga sunan dai yana ta yi. To yaya mu in muna da irin wa'annan mutanen ba za mu kula wani fa yayi rayuwa kaza ga matsayin da ya kai? To mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci ta ɗauke ka baka shirya ba. Ga sunan tana ta faruwa. Kaga ko dole tunda ba neman kuɗi muka zo ba, dole mu tsaya mu yi aikin Allah. Shine magana ta gaskiya. A dalilin kafa kwamitin matasan nan ba ƙaramin lima muka samu ba, saboda kafa kwamitin matasan nan gaba ɗaya ni da shiga na cikin wannan al'amarin ma aka bani, ban sani ba aka bani. Ina zuwa ana zama mitin kawai aka ce min to an baka mataimakin shugaban kwamitin matasa. Na ce to Allah Allah na gode maka. Na ce to yanzu za mu rungumi aikin hannu biyu. Kuma daga rungumar aikin akalla yanzu mu anguwan nan da muke kwamitin matasa na anguwa, wallahi daga wata ɗaya zuwa wata biyu nan yanzu in na gaya maka aikin da matasa suka yi a cikin yanzu sai ka sha mamaki. Ba a taɓa sa aiki a ce na 100,000 100,000 kaza, wallahi ba ga matasa a cikin lokaci kaɗan sun yi aikin ba. Immediately ana sa aikin za ga an yi shi, Allah zai ba ikon yi. To kaga dole za mu rungumi aikin hannu biyu, kuma especially da muke kudancin ƙasar nan dole ne za mu ringa sa ana ba da gudunmawa kamar na maganar tafsirai, wa'azi da sauransu, inda yan uwanmu wasu kiristocin za su iya ganin cewa to mutanen nan fa al'adar su fa magana ce ta gaskiya, dole za su yi ƙoƙari su je cikin mu saboda irin gudunmuwan da muke bara addinin shine kyakkyawan mu'amala kenan ko. To dole shi sa za mu yi ƙoƙari yanzu. Kaga yanzu malaman da suka yi ba ƙaramin alheri ne ya ja mana a jihar Rivers ba.
Wallahi ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, saboda ni ban iya tsaya ma na gansu lokacin da za su juya su tafi wajen jirgi ba gaskiya, saboda ba zan iya ba, hankali na tashi wallahi. Ƙoƙarin mu muna nuna mutane cewa akwai mutanen da muka sani wanda sun tara billions of naira. Su da yawa za a je neman gudunmawa ma ka ji mutum ya ce ma kun dame shi, sai ka ga a ƙarshe kuma ya mutu, ga dukiyar ya bari, ba kuma aikin ladan, ga sunan kaca-kaca. Amma idan Allah ya sa kai aikin Allah, sai ka ga jama'a da za su ringa ba da bayani akan kama akan aikin Allah da kake yi, don ba abun wai ka ce sai ka faɗa ba ne ko wani abu. Allah ya sani, kuma Allah shi ke bayyana kayansa. Gaskiyan al'amari, ina ƙoƙarin kira yan uwana matasa, saboda a kowane lokaci yanzu kamar a gurin taro ma ina ƙoƙarin ce to wani zo wajen taro da sauransu. Muna ta yin wannan abubuwan da irin kuma abun nan da muke gaya musu na maganar gudunmawa da ake akan magana addini. Muna nan muna pressing din mutane, muna bin su. A kusan kaya kashi 100 da nake da shi, ina da fararen kaya, hula fara, bakin takalmi. A kowane time abin da nake mafi na fi sawa kenan gaskiya al'amari. Shi a kowane lokaci kasan ni Bakano ne sosai, na fi son tuwon masara da miyan kuka. Ƙaramin farin ciki da addu'a muke ma Alshek Sani Yahaya Jingir ba, saboda irin gudunmawan da yake ba mu addinin Musulunci a ƙasar nan, kai Afirka ma, a duniya ma kai, saboda ba mu da wata gidan TV fitacciya wanda abin da muke a zahiri ake nuna shi idan ban da wannan tashan ba. Saboda haka muna masa addu'a ta alheri da mataimakansa da mu talakawa da muke bayansa, muna addu'a Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma ina kira ga masu dukiya, masu arziki kenan irin na arewacin Najeriya, su ci gaba da ba da gudunmawa akan addini. Irin waɗannan abubuwan su ya kamata mu riƙe, wanda idan ka duba rashin waɗannan abubuwan ba ƙaramin matsala yake bayarwa ba, ƙaramin illa yake bayarwa ba. Saboda bayi da wani amfani a ce yau kana da ɗanka a kowane lokaci zai ringa duba wasu abubuwa ne wanda ba shi ba ne, amma idan zai tsaya duba magana addini, ai gashi nan a nan jihar Rivers mun je da kai an yi taro a NPC Quarters, wanda shugaba ya ce mana, ce ƴaƴansu ba san menene magana ka ce uwa ka ba, saboda inda suka riƙe addini. To inda za a ringa duba irin wannan tashoshin, insha Allah za a ringa riƙe addini, yara su tashi da shi a bakin su insha Allah. Yawa.